أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بعد، ‘yan uwa masu kallo da sauraro, mabiya fejin Sarki Zaki, assalamu alaikum warahmatullah. Bayan haka, kamar yadda aka sani adatan ne cewa muna zuwa wannan feji a duk ranar Lahadi da ƙarfe 9:30 zuwa abin da ya sauka kaɗan, a ba da tukwici ga karatukan da Malam Lawan Triumph yake yi a fejin Isha FM na littafin Al'uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah da kuma littafin Jawahirul Ma'ani na Sheikh Ali Harazimi Barrada. To amma wannan sati kuma sai abin ya zo mana da tsaiko na cewa aka shiga uzurrurruka ranar da za mu yi, shi malam yana cikin uzuri da cewa na fito na yi bayani, da kuma kashe gari ya zamanto kuma again dai da akwai uzurin wanda da shi da ni duk kuma muka ƙara faɗa wani uzurin. To dama na ce insha Allah yau za mu zo mu za mu rama, saboda haka yau ramuwa ce na karatun da ya huce ba a yi ba. Daga nan kuma insha Allah yadda za a in sun dawo ci gaba da karatu yadda dai suka ji haka duk ranar da ya kawai kashe gari insha Allah in ba mu da uzuri za mu zo mu abin nan. Yau insha Allah za mu shiga karatu na 37 kenan insha Allah. So haka ba tare da ɓata lokaci sai kuma da Allah a yi mana afuwa, a yi afuwa, za a ga ƙarfe 9:30 ya kamata amma sai zuwa ƙarfe 10 da wani abu. Shi ma dai again dai uzuri ne wanda daga ni ne ya zamanto uzurin ya hana ban dawo da wuri ba. Ba shi ne dalili, da Allah a yi mana afuwa, amma insha Allah za a yi ƙoƙari a dinga zuwa akan lokaci insha Allah. Sannan da Allah kafin na haɗa mu da malam, da Allah kada a manta a dinga yi mana sharing ɗin wannan program ɗin. Da Allah a dinga yin share sosai, ya dinga kaiwa inda ya saba zuwa da inda ma kuma bai taɓa zuwa ba, da Allah ya kai. Da Allah a dinga sharing, a dinga sharing. Haka ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah zan haɗa mu kai tsaye da malam kuma mu ji karatun yau da wani kuma karatu aka zo. Insha Allah. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, Sayyidi Malam Ibrahim da masu kallon mu, ina karanta mana sallaman musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a darussa da muke badawa, wato raddi da kuma ba da amsa da kuma ƙarin haske akan da bayyana ko ha'inci ko coge da ake yi a karatun littattafa guda biyu, da wato Jawahirul Ma'ani da Al'uqudud Durriya, wanda Honorable Lawan Triumph yake yi a gidan wannan Isha FM a karatun sati-sati, wanda kamar yadda suke iya samun uzuri su ɗaga ranar da aka saba, mu ma muka iya samun uzuri ya zama mun ɗaga ranar da aka saba. A ranar Asabar yanzu suke yi, mu kuma muke yi Lahadi. To ranar Asabar suka yi karatu, ban yi bacci ba a daren sai da na saurari karatun, na yayyanka duk wuraren da nake buƙatar zan ba da amsa a kai duk a daren, da Al'uqudu ɗin da Jawahiru. So zaruffa suka zo suka sha kaina, mun yi manya-manyan baƙi a Kano, wato Saidi Abul Fatih Sani Attijani da kuma Saidi Muhammad Nasir. To kamar yadda take adatan, gaskiya in suka zo Kano bani samun sukuni, ma'ana dai muna tare ko da yaushe, duk abin da ake yi ana tare, kai kawo da zirga-zirga, wato muna tare. So a kai lokacin da muke iya kaiwa ƙarfe 2n dare, da wani zubin sama da 2n dare ma, tun safe tun abin nan. To da haka wannan za su yi tafiya aikin hajji, saboda haka muka shiga hidindimu da kai kawo tare da su har zuwa ɗazun nan suka tashi. Kuma insha Allah a yanzu ɗin nan ma na san suna garin Madina, sun sauka tun ƙarfe 8 na dare nake sa ran saukan su a birnin Madina. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da su da dukkan alhazanmu, Allah ya sa a yi wato sassanya Arfa, kuma Allah ya sa a yi karɓaɓɓiya, Addu'o'in mu gare su Allah ya karɓa, addu'o'in su gare mu Allah mu ma ya karɓa, duk albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine dalilin da yasa muka ɗan sami wato jinkiri, ba mu zo yau ba kamar yadda Sayyidi Malam Ibrahim ya faɗa. To yau muna Talata, da can da ake karatun dama Litinin ake yi, mu kuma mu yi Talata, to aka sami sauyi. Saboda haka yau muna Talata, Talata yau 29 kenan, yau 29 kenan ga watan Zulhajji, hijira 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan biyar shekara ta 2025. Kuma wannan karatun namu sai kamar ya ce 37 ya ce ne, ina ga amma dai 36 ne, su ne nasu 37. So nasu 37, mu kuma namu 36. Saboda haka ina ga dai a'a, afwan, haka ne yadda ma Sayyidi ya faɗa, namu 37, nasu 38, haka ne, ni ne na mistake, ashe ɗaya ɓangaren karatun na dubowa ba namu ba. Yauwa, namu karatun zama na 37, su kuma nasu zama na 38. Saboda haka kai tsaye insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna da bidiyoyi da muke da ta'aliki a kansu da gyararraki na fassara kamar yadda aka saba, da kuma ha'inci da yake yi wani gurin, da kuma ƙazafi duka da aka kamar dai yadda ya saba ɗin. To za mu bibiyi waɗannan bidiyoyi ɗaya bayan ɗaya, kuma kamar yadda aka saba, mu nan mu ne gidan hujja, dan ba mu kwan mu sai da zakara. Eh, ba mu shirya mutum mu ƙirƙira mai ƙarya ko mu masa ƙage. Muna neman tsari da Allah ya tsare mu da yi wa ko maƙiyin mu, Allah ya tsare mu da yi mishi ƙarya da yi mishi ƙage. Muna roƙon tsari da Allah daga haka. So sai mun saka bidiyo an saurara, sannan wato mu zo mu ba da amsa. Don haka insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ake gani mun ɗan samu kanmu a yanayi na ba yadda aka saba ganin mu ba. Bidiyon hotunan mu sun ɗan yi ƙanƙana. To insha Allah an samu nasara an gyara, fa lillahi alhamdu. Ala ayyi halin ma dai bai na'urar bata gyaru ba, tunda ana jin mu ana ganin mu, insha Allah za mu ci gaba a haka. Insha Allah za mu ci gaba a haka ɗin, tunda ana ganin mu ana sauraron mu, amma dai wato shi jagora Sarki Zaki yana ƙoƙarin yadda za a yi a daidaita abun. So da haka sai dai yanzu kai tsaye insha Allah za mu shiga bidiyo na ɗaya, sai a saka mana bidiyo na ɗaya, sai mu ji me bidiyon yake ƙunshe da shi insha Allah.
Suka kasa afkawa musulmi kai tsaye, waɗansunsu suna ganin ma a juya, waɗansu suna ganin a'a a je. To sannan wa qasadihim al-istila ala dari, tare da nufin su na su samu mamaya akan ƙasar musulmai, wastilami ahliha, kuma sannan su afkawa ma'abuta wannan garuruwa ko waɗannan ƙasashe na musulmai, Sham da abin da ke kewaye da ita.
To nan gyaran fassara ne. Gyaran fassara ne, a lura da yadda ya fassara kalmar istilam, ya fassara ta da ma'anar wato alwuqu, afkawa. Alwuqu a Larabci shine afkawa, amma al-istilam a nan ya fi kyau ya fassara ta da tumɓukewa, wastilami ahliha, da tumɓuke ahalinta. Ma'ana aka ce a tumɓuke al'umma, ma'ana a gusar da su daga doron ƙasa kenan, a halakar da su gaba ɗaya. So shine ma'anan istilam. Kuma ita wannan kalma ta daɗe tana bashi wahala, ta daɗe tana bashi wahala, amma da ke shi ɗin wani lokacin akwai wato garaje, akwai gaugawa da yake da shi, da rashin bincike, da rashin tahqiqi, baya da tahqiqi. So shi yasa zaka samu ko da yaushe yake yawan faɗawa a cikin kurakurai irin waɗannan, tare da duk yadda yake ta ƙoƙari yake ta kai kawo ya ga cewar ya kaucewa hakan, amma baya bawa karatun muhimmanci. Shi yasa ku lura dukkan Shi yasa ku lura za ku ga cewar yana gujewa a tattauna akan matsalar karatun. Yana gujewa haka, ya fi tafiya ɓangaren waya inda zai yi soki burutsunsa, ya ƙarerayinsa, ya abu. Amma dai ya buɗe littafi ya karanta ya nuna abu, to wannan ya gagare shi. Yauwa, sai dai labarai na ƙanzon kurege, sai dai sharance sharance da shauransu. To shine wannan. Saboda haka wannan abin da yake ƙunshe a bidiyo na ɗaya kenan. Saboda haka sai mu tafi shi kuma a bidiyo na biyu.
Zilzalan shadida. Iz ja'ukum, ku tuna lokacin da suka zo muku, min fawqikum, ta saman ku, wa min asfala minkum, da kuma ta ƙasan ku, ma'ana ta tudu da ta kwari. Wa iz zaghatil absaru, ku tuna lokacin da idan duna suka zaro, wa balagatil qulubul hanajira, sannan zukata suka kai makosai, ma'ana hankali ya tashi, zuciya ta taso kamar za ta zo makogwaro ta fito waje. Wa tazunnuna billahi dhununa, kuka rinka wa Allah zace zace. Hunalika ibtuliyal mu'minuna, a wannan waje ne aka jarabci mu'minai, wa zulzilu, aka girgiza su, zilzalan shadida, girgiza matsananciya. Ibn Taymiya ce wa hakaza hadha al'am, to haka ma ya faru a wannan shekara ga mutanen Tatar lokacin da suka zo yaƙar Sham. Ja al'adu, maƙiya sun zo, min nahiyatai uluwi shami wa shamalai furat, sun zo ta ɓangaren tudu na ƙasar Sham da kuma arewacin kogin Furatu, wa ƙiblayil Furat, da kuma daura da alƙibla ta Furatu. A wata nuskar wa huwa shimali ash-shami, a shimali al-Furat wa qiblai al-Furat, sun zo ta ɓangaren kudu a arewa da Furatu, kuma shine dai daura da mahudar ranar Furatu, alƙibla kenan. Yace fa zagatil absaru zaigan aziman, idan duna suka zaro zaruwa mai girma, wa balagatil qulubul hanajira, kuma zukata suka kai makoshi, li'azamil bala'i, saboda girman bala'i. La siyama lamma stafada al khabaru bin sirafil askari ila Misr, musamman ma lokacin da labari ya gama ko ina da ina cewa sojoji fa sun bar iyakokin ƙasar Sham sun koma Misra. Wa bi qurbil aduwi, kuma labari ya watsu cewa mutanen Tatar suna kusa da su shigo ƙasar Sham. Wata wajjuhu ila Dimashqa wa dhanna an-nasu billahi dhununa. Wa tawajjuhihi, sannan mutanen Magulawa sun fuskanto ila Dimashqa, gadangadan za su shigo Dimashqa. Wa zanna an-nasu billahi dhununa, mutane suka rinƙa wa Allah zace-zace.
To, an ji yadda dai ake yi kan baƙin ake karatun malam. Karatun na jan shi, shi ma na jan karatun. Suna fusgen fusga, wannan ya fusgi wannan, wannan ya fusgi wannan. So amma abin da nake so in haska mana a nan shine nan Ibnu Taymiyata ne yake kamanta yaƙin su da yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Lawan Triumph ya wuce gurin nan, bai yi suka ba kwata-kwata, bai ce Ibnu Taymiyya yana kamanta kansa da annabi ko kuma duk abin da annabi yayi Ibnu Taymiyya shi ma sai ya ce an masa, bai faɗa haka ba. Amma nan gaba kaɗan a Jawahirul Ma'ani za ku ji inda zai zo yana faɗan cewar ai duk abin da aka ce an wa annabi su Shehu Tijjani an ce shi ma an masa. Nan Ibnu Taymiyyah da kansa yake faɗa. Ka duba yadda yake kamanta yaƙin Ahzabu da yaƙin da suka yi na Tatar. Da ya kawo ayar, wato ayar da Allah ke cewa id ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa id zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wai ayar da take faɗan yadda kafirai suka zo wa muminai yaƙin Ahzab, sun zo muku ta sama ta ƙasa, wato ka dubi lokacin da wato idanuwa suka yi zuru-zuru, saboda haka zukata suka kai karankarma, kuna zace-zace da Allah iri daban-daban. Allah ya ce a cananka an jarrabu muminai, an girgiza su girgiza mai tsanani. Da Ibnu Taymiya ya kawo ayan nan, a ji abin da ya ce, sai ta yi wa haka za hadal am, irin yadda ayat can ta faɗa haka aka yi a wannan shekarar, mu ma a wannan wa haka za, yadda ka ji ayat can, to hadal amu haka aka yi a wannan shekarar. Ja al'adu, Kaga ba an ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum ba, sai ya ce ja'al adu min nahiyatai uluwi shami wa shimalayil furati wa min asfala minkum ko, sai ya ce wa min wa qibalayil furat. Kaga yadda aka faɗi guri uku, fawqikum, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala, iz ja'ukum ko me ayar ta fara cewa, bari mu koma, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. To shi ma haka ya faɗa cewa gashi sun zo daga nahiyatu uluwi shami wa shimalayil furat wa qibalayil furat. To me ya faru bayan izza'ukum min fawqikum wa min asfala minkum? Ba sai wa izzagatil absaru ba? To shi ma sai ya ce fazagatil absaru zaigan aziman. Ba sai wa balagatil qulubul hanajira ba? Shi ma ya ce wa balagatil qulubul hanajira li azmil bala'i, la siyama lam mastafada al khabaru bin sirafil askari ila Misra wa bi qurbil aduwi wa tawajjuhi ila Dimashqa. Wa zagatil absar ko balagatil qulubul hanajira, sai me? Wa tazunnuna billahi zununa ko? To shi ma sai ya ce wa zannan nasu billahi zununa. Kaga kwabo da kwabo abin da aka yi wa annabi shi ma an masa a wannan yaƙin da shi da mutanensa yaƙin Tatar.
Gaskiya ne.
Yana kamantawa. Amma Lawal Triumph bai taɓa tsayawa. Gashi dai shi yasa na ɗauko bidiyon complete. Na san zai yi nauyi, zai ɗau lokaci, amma sai na ɗauko a bari complete a ji. Shin zai yi wani ta'aliki ya ce nan Ibnu Taymiyya yayi kuskure ko nan yana kamanta kansa da annabi? Ko kaɗan, ko kaɗan. Amma za mu je Jawahirul Ma'ani, za a ji inda yake cewa ai ana kamanta Shehu Tijjani, yana kamanta kansa da annabi, ai ana kamanta Shehu Tijjani da annabi kaza kaza. Shi kuma shi ya fahimto haka, ba a ciki aka faɗa aka ce Shehu Tijjani yana kamanta. Amma shi nan Ibnu Taymiyya da bakinsa mandukin nassinsa bayan ya ka aya ya kawo ya compare tsakanin wannan ayar, ya compare shi ma da abin da ya faru a gashi wa'annan sun zo min fauki ko min asfala minkum, shi ma ya ce wannan gasa nan ta saman Sham suka zo da wato arewacin Furat. Kaga su ne saman kenan, saman Sham din. Kaga min fauqikum. To kenan kibalayil Furat kuma shine wa min asfala minkum din, su ne yake ma'anan su ne wa min asfala minkum. Ya bi ayar ya kwatanta ta, shi ma ya sauke ta a kansu yadda aka yi wata yadda yanzu mu a rashin adalci sai mu ce Ibnu Taymiyya ya ce shi annabi ne, ko kuma ya kamanta kansa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya to da a Jawahirul Ma'ani ne aka faɗi wannan, da a Jawahirul Ma'ani aka faɗi wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya dinga balo koko da mita kenan.
Ai wannan haka ne. Wannan gaskiya ka gaskiya.
To amma ka ganin bai taɓa cewa uffan ba, don ku mutane su gane cewa wannan baƙin maƙetaci ne, wato maƙiyi ne, baƙar ƙiyayya ta rufe idonsa kawai, ko me ya gani na alheri ba zai faɗa ba.
Zai bayyana ba.
Yawwa, abin da yake na alherin ma sai ya juya shi ya mai da shi ba alheri ba. So shi yasa muka ce za mu buga misali da wannan bidiyon don ƙara faɗakar da 'yan uwa akan tsarin manhajin karatun nasu, kar muke kallon sa. So ina ga sai mu tafi bidiyo na uku kenan, shi kuma nan abin da aka saba ne, gyaran wasali, wasali bisa da wasali ƙasa.
Qalu fi hadhihi alfitna, Ibn Taymiya ce haka ma wasu munafikai suka faɗa a wannan fitina. Fima wa'adahum ahlul wirathati nabawiyya, cikin abin da masana gado na annabi suka faɗa musu, ma'ana malaman hadisi kenan. Wal khilafati risaliya, kuma masana sanin halifanci na manzanci. Wa hizbillahi, kuma yan tawagar Allah, almuhaddathuna, masu kardado, anhu daga Allah, ko almuhaddathuna waɗanda ake wakimshe anhu daga Allah. Almuhaddathuna shine masu firasa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin al'umma da suka gabata akwai masu firasa. Firasa shine mutum ya faɗa abu kuma da dacewar Ubangiji sai abin ya zo ya faru kamar yadda aka faɗa. Kamar yadda ya zo a hadisi manzo Allah ya ce inna mimman kana qablakum muhaddathuna wa in yaku fikum fa Umar. Cikin al'ummar da suka gabace ku akwai masu kardado waɗanda suke faɗar abu kuma Allah ya tabbatar da abu. To in akwai irinsu a cikin ku, Umar yana ciki. Hatta hasala li haula'i ta'assi bi rasulillah, har sai
To a nan bidiyon akwai abu biyu muhimmai guda biyu.
Na'am.
Akwai abubuwa guda biyu muhimmai. Abu na farko, Shine akwai matsala ta nahawu, wasali bisa da wasali ƙasa ɗin da shi host ɗinsa yake faɗa cewa gyaran wasali bisa da wasali ƙasa ake masa. To ba za mu fasa ba. Wasali bisa da wasali ƙasa kam akwai shi, akwai gyaran shi lallai ba shakka. Su lura da gurin shafi na 201 ne a cikin wanda yake amfani da shi mai tahqiqin nan. Yace wa hakaza qalu fi hadhihi alfitnati fi ma wa'adahum ahlul wirasatin nabawiyya, ahlul wirasatu annabawiyya, ahlul wirasati kai, fi ma wa'adahum ahlul wirasati annabawiyyati wal khilafati risaliyyati wa hizbillahi almuhaddathuna hatta hasala li haula'i ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
To. Na'am.
Wannan shine yanda ya kamata ya karanta.
Na'am.
To cin amanar da yayi a gurin shine ya guje wa wani abu. A nan Ibnu Taymiyyah al-Harrani yana cewar abin da ya faru a yaƙin, abin da munafukai suka dinga faɗa a yaƙin Tatar, tun kan lokacin ya zo an samu biye da suka faɗi cewa munafukai za su faɗa, kuma da abin ya zo sai ya faru. Tun kan ahalut Tatar ɗin su zo, Ibnu Taymiyyah ya ce akwai waliyan da ni kuma ina tsammanin Ibnu Taymiyyah yana ishara zuwa kansa ne.
To. Na'am.
Yana ishara zuwa kansa saboda me? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Madarijus Salikin ya hakaito irin firasat. Ka san abin da ya faɗa, ya ce mun ga firasosinsa a wannan, ya dinga faɗan abubuwa har aka dinga matsa masa, aka dinga matsa masa cewar kaza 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 kaza, ya dinga zantuka, ya nuna cewa ya shiga cikin hali, ya dinga ba da bayanai akan abin da zai faru, abin da zai faru.
Gaskiya ne.
To ni a nan ɗin ina ga Ibn Taymiyyah da kansa yana faɗa musu cewar dama mun faɗa tun kan abin ya zo, mun nuna zai faru. Dan mu ba mu san, to ai ba mu san waye ya dinga faɗar kashafi a yaƙin Tatar na abin da zai faru, mu ba mu ji wanda ba Ibn Taymiyyah ba.
Mun nuna zai faru. Hakan.
To amma Lawan da ya zo sai ya goce wa fassarar.
La.
Sai ya ce wa haka za qalu fi hadhihi alfitnati fi ma wa'adahum ahlul wirathati. Munafikai haka suka faɗa a wannan yaƙi da ya faru. Munafikai su ma suka ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Yadda waɗancan munafikan a lokacin Ahzab suka dinga faɗa, to haka a wannan yaƙin na Tatar munafikai su ma suka dinga cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Sai Ibnu Taymiyyah ya ce fi ma wa'adahum ahlul wirathati, dama magada annabawa sun gaya musu.
Su ne muhaddathuna.
Amma sai Lawan ya ce abin da yake nufi da ahlul malaman hadisi. Haka Lawan ya ce.
Muhaddathuna dama malaman hadisi ake ce musu.
Ai da ya je gaba kuma sai ya fassara wa haddasuna ita kadai a matsayin masu firasa, kuma ya ƙi ya dawo ya gyara fassarar da yawa baya ta cewar malaman hadisi Ibnu Taymiyyah yake nufi. Shi kuma Ibnu Taymiyyah yana cewa magada annabawa. Kaga kenan abin da yake ta sukan Shehu Tijjani akai na cewar wai Shehu Tijjani da abin da Shehu Tijjani da abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shi sai ya dinga da'awan shi kaza kaza.
To za mu ji network yana neman
Ibnu Taymiyyah nan yana nuna maka gadan annabta har a al-ikhbar bil mughayyabat, malamai suna gadar annabawa, ba wai a iya kawai haddasa na haddasa na haddasa na ba ne. Yadda annabawa suke yin ba da labari da abin da zai faru kuma a ga abin ya faru, to malamai sukan gaji annabawa a wannan. Saboda haka ya ce ahlul wirasatin nabawiyya, ma'abota gadan annabta, wal khilafatin risaliya, masu gadan halifanci na manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Sai an ce Shehu Tijjani halifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ta sharri. Sai an ce Shehu Ibrahim halifan manzo sallallahu alaihi wasallam, ku ta sharri. Ga Ibnu Taymiyyah yana nasabta wa kansa, dan mu ba mu san waye ya ba da wannan labarin ba shi ba.
Gaskiya.
Yana nasabtawa kansa cewa shi ɗin nan magajin annabi ne, magajin risala annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai yake ƙara bayani in baka gane suwa nake magana ba, al-muhaddasuna anhu, waɗanda suke karɓan saƙo daga Allah kai tsaye suke zantar da abu, wato wanda Allah yake musu ilhama su karɓi ilimi daga gare shi kai tsaye ya gaya musu abu su faɗa. Nan Ibnu Taymiyya yana cewa shi ma yana cikin waɗanda ake musu ilhama, ake musu wahayi na ilhama su faɗi abu kai tsaye su karɓi saƙo daga Allah. Dan kada wani munafiki, yawwa, dan kada wani munafiki ya ƙara zuwa ya ce mana ai an ce wani an mai ilhama ko yayi kaza, wani munafiki ya ƙare mana suka.
Yana cikin muhaddis.
Ka fara duba Ibnu Taymiyya, ka fara dubawa yayi da'awa ga kansa cewar ane masa ilhama, ane mai wa'ayi na ilhama. Dan almuhaddathuna anhu daga wa suke zantarwar? Waye mai yin ilhamar?
Allah.
To da haka yana karɓan ilimi daga Allah, yawwa, yana karɓan ilimi daga Allah, ya faɗa a cikin wannan bidiyon.
Allah.
So amma da ke wannan mutumin, kamar yadda muke faɗa a muƙaddima, mu ce in mun zo mu bayyana ha'incinsa da cogen fassara shauran abubuwa makamantan wannan. To wannan yana daga cikin ha'incin da ya yi a karatun da ya gabata da kuma coge fassara da ya yi. Wannan gurin Ibnu Taymiyya yana cewar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin gaibu, abu ya faru a gaba, shi ma yana yi, ya ma bayar yadda ya faɗa, kuma haka ya faru a yaƙin Tatar ɗin. Kuma kan wani ya fito ya faɗa ya ce Ibnu Taymiyya ya yi haka, shi ya fara faɗan cewar abin ya tabbata kamar yadda ya ba da labari. Ta inda muka gane shi Ibnu Taymiyya kansa yake nufi, ta yadda Ibnu al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin ne ya cika mana zance da ya zo maganar firasa ta Ibnu Taymiyya.
Na'am.
Ita firasan nan kuma da kuke cewa firasa kuna kaucewa gaibu, ka ku koma ku ga yadda Ibnu al-Qayyim ya kawo malamai yadda suka fassara ta cewa firasa gaibu ce, firasa kashifi ce, wanda su bayan suke cewa an wawa na kashifi.
Eh.
To firasa a cikin littafin naku aka fassara ta da gaibu, kuma aka fassara ta da kashifi. Saboda haka ku daina raina hankalin mutane.
Kun Madarijus Salikina.
Ku kuma duk da a cikin Madarijus Salikina, a babin da aka kawo batun firasosin Ibn Taymiyyah din, a ciki ma Ibn al-Qayyim ya kawo yadda malamai suka fassara cewar wato mecece firasa, me ake nufi da ita.
Na'am.
Akwai wanda suka nasabta ta da kashifi, akwai wanda suka fassara ta da gaibu kai tsaye yadda su bayan da suke nufi. Saboda haka sannan ya kawo firasosin da Ibn Taymiyyah yake da su. Saboda haka a daina yaudarar mutane. Littattafan nan mun siya, mun buɗe, mun karanta. Saboda haka in kun haihu ku fito mu zo a yi zubeben ƙwarya, a ku buɗe ku karanta, mu buɗe mu karanta, duniya su ji su yi alƙalanci. To wannan shine, sai mu tafi.
Akramakallah.
Ya shine gaskiyar magana yi. Saboda haka bidiyo na huɗu karatun ne ya ƙwace wa honorable, ya ƙwace mai gaba ɗaya.
To.
Eh, ya ƙwace mai yi karatun. Zaka ji kuma.
Bara mu.
No.
Afsada ihsasal qalbi, sawa'un ba bambanci, afsada ihsasal qalbi wa idrakahu aw afsada amalahu wa harakatahu. Babu bambanci ya lalata hasashen zuciya da riskarta ko kuma ya lalata aikinta da motsinta. Wa zalika kama fassarahu huwa min da'fil imani. Haka kamar yadda ya fassara a wata nusukar kama fussiru, kamar yadda malamai suka fassara bihi da hakan min da'fil imani, cewa yana daga cikin raunin imani. Imma yud'ifu ilmal qalbi.
To nan karatun ne ya ƙwace wa honorable.
Na'am.
Dama an ce ihsasal qalbi dama shine hasashen zuciya.
Anya.
Wai ihsas din ce yaji ta kama da hasashe ai. Ihsas a larabci kaga hasashe. Wai hasashe. Kai yanzu yanzu shi yanzu ya manta da kalmar alhissu wal ma'ana alhiss.
Ayyo. Kama da Allah. Kada a yi Yawwa, kada wato shi ne ai ka sani ne daga cewa hakan sai na tuna da wata fassara da ake cewa wai irin masu yi wa ilimi kankan ba ɗin nan ta summa radadnahum.
Eh. Eh.
Summa radadnahum asfala safilin.
Eh, asfala sajidi, na'am.
Wai summa radadnahum, wai suka ruga da gudu asfala safilin, suka bar silifofinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka ce irin wannan za a yi.
Kaga wannan Hausa kawai aka yi.
Kawai a Hausa kawai suka ga kawai abin nan sai aka ce ihsasu.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Akramakallah.
Sarki zaki.
Na Malam Ibrahim, ya haƙuri, wurinka kawai za ka yi ka buɗe.
Ahlan.
Ina gani matsalan ta wurinka ne.
To.
Eh, ta wurinka ne, Malam Ibrahim.
Ban ji ba, me kace?
To sarki zaki.
Eh, ta wurinka ne za ka yi ka buɗe. Na jarraba, na ga na yi, amma na wurinka ne kawai za ka buɗe.
Okay.
Eh.
To.
Masha Allah.
To.
Sarki, muna godiya.
Ah, shayi akwai wani sako ne da ina gani kan magana 'yan Kur'ani zalla.
Na'am. Na'am.
Shi almajirin ka ya saka baki ciki. Na ga shi Malam Ali na bashi warning ya cire bakinsa a ciki ya dawo, gashi har yanzu kana jiransa ba ku ƙare ba.
Na'am. Na'am.
To ban sani ko wasu ka samu wannan sako.
Na'am. A ban samu saƙon ba.
A to insha Allah zan turo maka in Allah ya yarda.
To shikenan, sarki zaki.
Na gode, to assalamu alaikum.
Muna godiya, alaikum assalam. To
To bara in
kaga ihsas ɗin nan yadda ka faɗa, wannan fassara ta Hausa da aka yi ɗin nan, yadda masu Qur'anin nan suka fassara sun maradadinahu ɗin nan, to wallahi wannan kwabo da kwabo irin ta yawa wannan gurin ihsasal qalbi.
Eh,
Ai ji wato ji a jiki shine ihsas, abin da kake ji kamar shu'ur kenan, ash-shu'ur shine ihsas.
gaskiya ne. Yawwa.
Shu'ur yawwa shine ba kamar akwai asam na ji, akwai kuma ihsas, wannan ji na kunnen sam kenan. Amma an ce ihsas shu'ur kenan, abin da kake ji a jikinka. To abin da zuciya take ji, wannan zai zama abin da take ji din in huznan aw farhan, ka gane? Waɗannan duk shine za a amfani da kalmar ihsas dan abu ne da ba a gani.
Emotion ne ko emotion? Emotion ake cewa da turanci ko emotion ko feeling, wanne?
Yawwa, emotion. Yawwa, shine, yawwa, ko feel, yawwa.
Yeah.
To gani abin da ba gani ake ba, kai kake jin abun
Okay. Gaskiya wannan ko kaga ai ba zai zama hasashe ba.
To ta yaya zai zama hasashe saboda Allah da Annabi? Ni meye ma kalmar hasashe ne da Larabci ma? Kardado. Ai akwai kalman kardado ko? Ai kardado shine kharsu ne ko?
Eh,
Khars. Gashi na a cikin yana karatun buyu'a na kardadan dabino ɗin nan, a kardade shi a ce yayi kai ayi zai kai kwano 60 ko zai kaza.
tana da
Kaga wannan kardado shine hasashe. Ina hasashen dabinon nan zai kai kwano 60, zai kai kaza. Wannan kalmar ita ce wadda take cikin kitabul buyu'a, ga ta nan a cikin khars. Ina ga kalmar take kharsu bisadi nake tsammani da kha'i al mu'jama, haka nake tsammanin kalmar ko wata makamancin haka, amma kwata-kwata ba hasashe ba. Sannan na biyu, wai a wata nuskar wai fussuru, wai kama fussuru, wai kamar yadda suka fasarta, wai fussuru.
Na ji, wallahi na ji ya ce kuskure. Na ce to.
Ai wai wa zalika kama fussiru huwa. Wato kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan dai jahilci ne, wannan al'amari dai jahilci ne wannan, san wannan jahilci za mu kira haka. Waya wata nuska, wato wata jumla ce mu'tarida ta shigo sai ta ɗan rikita masa, shi yasa ka ji na ce karatun ya rikice wa malam, ya rikice wa honorable. Eh, wata jumla ce mu'tarida ta shigo, ya ce wato wa zalika
Na'am. Na'am.
wa zalika min du'ufil iman.
Na'am.
Ka gane, shine karatun. Hakan kuwa yana daga raunin imani. Shikenan karatun. To ka san me aka shigo da shi?
Na'am.
Ce jumla mu'tarida din kama fassara huwa, ita ce kama fassara huwa, ita ce aka shigo da ita.
Mm.
Ma'ana kamar in ce ina so in ce wa zalika min du'fil iman, hakan yana daga raunin imani.
Na'am.
Sai in ce wa zalika kama qala Ibrahim min du'fil iman. To wannan kama qala Ibrahim din ba ita ce jumla mu'tarida ba? Ko kama fassara Ibrahim ita ce jumla mu'tarida, kaga ai.
Eh, jumla gaskiya ne da mallam.
Saboda in na cire ta ma karatun zai fita. Kuma da haka ake sa ta baina shurɗataini ko?
Zai fita.
Yawwa, ake sa ta tsakanin shurɗataini dan ka gane mu'tarida ce.
Gaskiya ne.
To ita wannan ce ta ruɗa shi, saboda ina ga bai yi reading wannan ba, reading skills, wato me ake ce maharatul qira'a bai yi ta ba.
Gaskiya.
Bai yi, akwai course da ake yi a jami'a a level 1 ne, maharatul qira'a. To ana ake kokkoya wa mutane irin waɗannan abubuwan. To ina ga shi ko sanda ake lacca ko baya zuwa ko gudun aji yake ko wani abu makamancin wannan, ko yana bacci.
Arabic ne to?
Ai shi haka ne kuma ashe fa Islamic suka yi ko? Islamic ne to, amma kuma ai kamar akwai sakammen, ai in mutum ya yi sakammen kuma su kamar su irin yan Islamic da ke suna da rauni a Arabiya, wasu daga cikin su musamman masu intima'i ga wannan ɗa'ifa ta wahabiyanci, galibi zaka samu raunana ne a ɓangaren Arabiya. To zaka samu courses ɗin da suke ɗauka sai sun dubi course ɗin da ba a haɗuwa. To kuma su irin wannan maharatul qira'a, maharatul kitaba, irin waɗannan, to zaka samu wato courses ne da ba a haɗuwa. Malaman ba sa kada mutane, saboda an san 'yan subsid da 'yan sakammen su suka fi yawa a ciki, ba 'yan regular waɗanda suke department, 'yan specialized ake cewa.
Asalin Na gane.
Yawa, ba 'yan specialized ne suke yin sa ba, galibi zaka samu 'yan baƙi ne wanda suka yi subsid da course ko kuma suka yi sakammen su suke ɗauka. To zaka ga tunda Islamic yayi, ai ba zai rasa yin wannan maharatul kitaba da maharatul qira'a ba. To da ana ake koya wa mutum irin wannan jumla mu'tar daɗin ka gane abin da ka gan shi tsakanin shuɗin ta daga ma'anarsa, in ka cire shi ma'ana za ta fita. To da ya zo karatun wallahi bai gane ba, bai ganar da mutane ba. Haka aka yi abin aka wuce gurin. Kamar dai daga da haka ma ya zo yadda ki siba wai ya ce wai kama fussiru a wata nuskar, kama fussiru ta za a yi a wata nuskar, kama fassaruhu bihi, haka ya zo a wata nuskar, kama fassaruhu bihi, kamar da suka fassara haka suka sa a ƙasa, amma ya kama fussiru.
Yawwa. Dama ni gaskiya ni wannan kusuru ɗin ina.
Kai wannan Ai la mahalla laha, ai ba ta da mahalli, ba gurbin da za a samu mata. Saboda haka wannan shine, ina ganin sai mu tafi
Na biyar.
bidiyo na akwai raguwa, to bidiyo na biyar, eh.
Bismillah.
Fihi man da'ufa tasdiqahu, dan haka wanda gaskatawarsa ta yi rauni shi ma zai shiga ƙarƙashin masu ciwon zuci. Wa man galaba alaihi aljubnu, haka wanda tsoro ya rinjaye shi akan zuciyarsa, wal faza'u da firgici. Fa inna adwa'ul qalbi, domin cututtukan zuciya, min shahawati, na daga shahawa, al muharrama ta haram, wal hasad da hasada, wal jubn da tsoro, wal bukhl da rowa.
To ya na san dai ka ji wani abu.
Ai ko ban ji ba, dai ya sake, bara in sake.
Fihi man da'ufa tasdiqahu, dan haka wanda gaskatawarsa ta yi rauni shi ma zai shiga ƙarƙashin masu ciwon zuci. Wa man galaba alaihi aljubnu, haka wanda tsoro ya rinjaye shi akan zuciyarsa, wal faza'u da firgici. Fa inna adwa'ul qalbi, domin cututtukan zuciya, min shahawati, na daga shahawa, al muharrama ta haram, wal hasad da hasada, wal jubn da tsoro, wal bukhl da rowa.
To
Na ji kamar an yi wa ismu inna abin nan ko daga farko ma menene?
da kyau. Da yawwa, man da ufa tasdiqahu, to shine abin da na san zaka ji, man da'ufa tasdiqahu, wai kaga nan fa'ili ne.
An yi wa fa'ili ma fataha. Yawa.
To shi wannan mai Isha FM yana jin mu, ga gyaran wasali sama da wasali bisa da ake yi, gashi nan za mu yi. Man da'ufa, yawwa, tasdiquhu za a ce ba tasdiqahu ba.
Tasdiqahu. Sai ce tasdiq gaskiya ne.
Yawwa. Wanda gazgatawarsa ta yi rauni, saboda haka tasdiq subject ne, shi kuma subject a larabci rufu'a ake masa.
Fa'ili ne.
Saboda haka man da'ufa tasdiquhu, Wanda gazgatawarsa ta yi rauni.
Rufu'a ne, marfu'a ne.
Sannan kuma ga sunan inna, ga inna, ga sunanta a dankara masa rufu'a.
Yi rauni. Ni ma na ji wallahi.
Kai
Inna adwa'u adwa'u ne?
malam mai isha, malam adwa'u aka ce fa inna adwa'ul qalbi. Kai malam mai Isha FM, yanzu kai a kujerarka aka zo aka zauna ake yin wannan katobara. Idan mutanen Kufa da mutanen Bagadada suka jiyo ka ana wannan abun a teburinka, to gaskiya abun ba zai musu daɗi ba. Abin da kake yi ba zai musu daɗi ba. Ka kawo mutum ya zo ya dinga shirga irin wannan katobara, to kai ma laifinka ba za su yafe maka ba, za su yafe maka laifinka ba a Kufa da Basra. Malam, wai fa inna adwa'ul qalbi, wai kuma man da ufa
Shi ai bai san girman, ai bai san girman abun ba ne.
ka gani?
Bai san girman abun ba, kana ganin ai wasali bisa da wasali ƙasa ne, saboda bai san implication ɗin da aka yi.
Ai bai sani eh
Amma shi malam ai kaga da aka yi magana ai tsit yayi, bai ce komai ba saboda ya san.
A ya kullo mai ruwa yayi, kullo mai ruwa yayi ba
Yawa bai ce komai ba, shiru yayi.
magana nan da al'ada da a offline ake yin ta, ai ma honorable zai ce a yanke gurin nan, gurin kar a bari ya shiga.
Ya san
To tsiyan live, tsiyan live kenan, eh, tsiyan live kenan.
ya zama yana cikin abin da za a yi.
So dai izala kuna kallo wannan shi kuke ɗauka wai malami. Dai alhamdulillah karatun namu ya sa da yawa sun gano ashe ɓaɓurka ne, ba wani abin nan, kawai dai ci da buguzun ne, amma dai karatu gaskiya ba a fara shi ma balle a ce ya an yi karatu, balle har a zo matakin yin wai naƙadi a addinin musulunci.
Gaskiya gaskiya magana ta gaskiya. Mutane suna fahimta don ko ɗazu wallahi sai da wani ya yi mun WhatsApp yana godiya, wallahi yana godiya, yana cewa wallahi suna ganewa, suna fahimta, suna jin daɗi.
Eh, eh,
Allah ya saka da alkhairi.
alhamdulillah.
Nace da kyau.
Yawwa, alhamdulillah, wallahi mutane har da'irar izalan ma suna ɗan gaggane cewar gaskiyar magana dai a dai harkar siyasa an fi ƙwarewa. Ya fi ƙwarewa a harkar siyasa ƙwarai kuwa. Eh, wato powerful, very powerful, very powerful ne idan aka zo maganan wato rikici ya ɓarke tsakanin Kwankwasiya da Gandujiya.
Akaramakallah.
In ya hau mumbarin nan, ina gaya ma yana sarko huɗu ba akan siyasar siyasar Kano.
Yana da office sosai ya gaske.
Eh, siyasar Kano ya ƙware sosai. To shi yasa shi ya fi dacewa da irin zuwa gurin shirye-shiryen nan na siyasa da ake a gidan Freedom. Akwai wani shiri da suke yin sa ko kowane gauta haka, da kuma gidan Rahama suna yin wani shiri siyasar Kano ko sai Kano, ina ga ko Express ne suke yin sa.
Na.
So irin waɗannan shirye-shiryen ya fi dacewa da shi, ya je nan zai ci abinci sosai a wannan layin zai ci abinci sosai.
Akaramakallah. Akaramakallah kuma ya je yana fashin baki akan siyasa ko yana maganar siyasa akaramakallah.
Ne to ai ya fi masa abin da ya takassusi a kai.
Mutumin da wanda zai ja ya ce ƙala Allahu ƙala Rasuli kuma ya koma yana magana akan siyasa.
To yanzu ƙalan lahu sai di kai fa da kai aka zo aka ce lawan lau ilayhi wa hum yajmahuna, aka ce suna turjewa ba.
Suna
Yanzu da wannan ƙalan lawun, yanzu da irin wannan ƙalan lawun, ba gwanda mutum ya tafi shirin inda rankan ba da su kowane gautan ba ya bi masa sauƙi ba? Ka zo kana lawan lau ilayhi wa hum yajmahuna. Wancan satin aka ce yau mai huma alaiha, ranar da za a zuba musu ita, ranar da za a zubo musu ita. To yanzu irin wannan ƙalan lawun, hadisai nawa ya ɓaɓɓata a baya muka yi misali da su, su ma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ka ja hankalinsa akan hadisai, a dinga tsayawa ana fahimtar su, ana fahimtar ya suke, a fassara.
Gaskiya dai.
In an wa Duratu, ya sunan littafin nasu na Ibnu Taymiya, an masa hawan kawara, na Ibnu Abdul Hadi, Al-Uqud Durriya, an masa hawan kawara, an wa Jawahirul Ma'ani hawan kawara, to dai dan Allah Qur'ani da hadisi su tsira.
Al'uqud durriya.
To yanzu wanda Qur'ani da hadisi ba su tsira ba, ba ya fi masa kyau ya tafi ya je yayi wannan din ba, wannan inda ranka ya wannan abar ko na gautar da su
Akaramakallah, akaramakallah, akaramakallah.
iya ruwa fidda kai, ya fi masa sauƙi wallahi tallahi, ya fi mai sauƙi tunda ya fi iya nan. Ka je ka kai ku je tarukan ku na su APC da su waye da waye da kuke yi, wannan ya fi muku ka shigo wannan dagar ta fi ƙarfin ka. Akwai wani can sa'an ka a siyasa da in ka taɓo shi a siyasa yake taɓo ka. Saboda haka ku je ku yi ta musayan yawun ku akan wannan. Akwai wani shahararren ɗan siyasa a Kwankwasiya, Yana nan ina ganin da suna yawo.
Na'am.
In ka ji kalmomin da yake faɗa wa Lawan ɗin, mu ba za mu iya faɗa masa ba. Ba za mu iya faɗa masa ba.
To.
Shi ya ce su sun yi makaranta da shi ko sun yi legal ne, ya ce a ƙasansa yake. Kalmomin da yake faɗa ni ba zan iya faɗa masa ba inda yana sifanta Lawal ɗin. Saboda ɗan tsokanarsa aka yi, aka ce ko yana zagin malamai ne a jama kunne, yana zagin malamai kaza kaza, ya fito ya ce Lawan ne malami, Lawan ɗin ne malami, ya faɗi maganganu wanda ni ba zan iya faɗan su ba, sun yi min nauyi a baki. So ka je wannan ku ta bugawa da shi.
Wannan kenan.
Shine sa.
Akwai wani ɗan bici ne, ɗan bici ko?
Yawwa, shine mai ɗan ƙiba haka, mai ɗan ƙiba, shi sunansa kenan, sunansa kenan, mai ɗan ƙiba, mai ɗan jiki.
Alin bici, alin bici, alin bici.
To shi ne suka ya ce ai ya san
Dan na san shi ne za ka ji yana ɗan jan ayoyi da hadisai, shi ma yana maganar siyasa.
shi ne. To kaga irin wannan ka je ku ta, shi ma ya ce kai jahili ne ma abin nan. To kaga irin wannan dagar ta fi ƙarfinsa, amma dai alhamdulillah tunda mutane suna ganewa sai mu ce a ci gaba, tunda wanda bai ji bari ba, in ji Hausawa suka ce ai ya ji ko ne ake cewa ko menene, yawwa.
Zai ji hoho ba.
To wannan dai shine al-uqudud durriya.
Wanda bai ji bari ba ya ji hoho.
Yawwa. Saboda haka sai mu tafi kuma Jawahirul Ma'ani. Dama karatun yau ba za mu da ba da yawa, saboda haka Jawahirul Ma'ani.
To, to masha Allah. Za mu sa, bismillah.
Wannan lokaci. To a nan ma a wannan gaɓar abin da ake so a ce saƙon shine irin yadda mala'ika Jibrilu yake zo wa annabi a sufan mutum, sahabbai ba sa gane mala'ika ne, shi annabin shi kaɗai yake gane mala'ika ne, su hira in sun gama ya tafi. Sai wasu ɗaiɗaiku ne daga cikin sahabbai suke ɗan iya ganewa su san cewa kamar wannan ya ɗan bambanta da sauran mutane. To wannan shi ma abin da ake so a yi maka shi kenan a babin tashbihi mursali a fakaice a kaikaice.
Na'am.
To kaji?
Kaga muƙabilin wancan abin da aka faɗa da farko kenan na Ibn Taymiyyah da ya gwada yaƙin Uhudu da yaƙin su na Tatar.
Kaji? Yawwa. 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 Shi ne kaji nan, kaji fa abin ma tashbihi mursali ne, wato shi ya kwakulo abin da kansa. Shi ya kwakulo, eh mana, shi ya kwakulo abin da kansa.
Gaskiya ne tunda gaskiya ne tunda shi sarahatan ba su shi Shaka Aliyu Harazima bai muƙarana ba.
Yawwa, da haka shi ya kwakulo abin da kansa domin shi yawwa, shi tashbihi mursali, wato kaga an faɗi a tashbihul mursal, an faɗi ita wannan ya sunanta adatu shubuhi.
Bai yi gaskiya ne. Kaga shi ya saka mai magana. Kai.
A ciki akwai a da yadda ya faɗa ma ya ce tashbihul mursal din ne ma shi bai ma san menene ma tashbihul mursal din ba.
To fa.
Domin to ai ba a faɗi adatu shubuhi ba a ciki.
A'a. Na'am.
Yawwa, shi a can karatun na Jawahirul Ma'ani ai ba a ce wai kamar yadda mala'ika Jibril yake zuwa wa annabi kwata kwata ma ba magana.
Gaskiya alkafu kenan ko abin da yake kama da shi shine adatu shabahi, gaskiya ne.
Yawwa. Eh, eh, kwata kwata babu shi. Zaka me yasa ake ce masa tashbihul mursal? Saboda an sake shi da adatu shubuhi ne, ma'ana ba a shafa komai a cikin tashbihin ba, kwata kwata ba abin da aka shafa.
Na'am.
Tashbihi mu'akkadi shi kuma shine wanda aka shafe ita adatul mursal din, kamar a ce wato Zaidu, yawwa, Zaidu asadun ko shine shine kuma tashbihi baligi, suna kama da tashbihul baligh.
Adatu shabahi.
To da haka shi mursali ba a shafe komai ba a ciki. To amma haka ya ɗauko ya ƙaƙaba cewa dole sai ya kamanta. Can ga Ibnu Taymiya da kansa nan, shi da kansa yana faɗa cewa shi ya gano, yana nuna cewa shi ya gano cewa wai ana so a kamanta wai halin da Shehu Tijjani ya ji samu kansa, wai yayi kama da yadda Jibril ya zo a Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza da shauransu.
Yake faɗa ba.
Shi ya kwatanto ya gano haka, ba lafazin haka aka rubuta ba. Amma can kuma Ibnu Taymiya da kansa yake faɗan fuskar duk da yaƙin sa ya kama da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, in baka gane ba shi da kansa dama a farko ma cewa wanda yake da ilimi zai gano kamanceceniyar yaƙoƙin guda biyu. To da ya ga cewar ba zai bari ba mai ilimin ba, tunda shi yana da ilimin, bari ya fito da mutane fuskokin kamanceceniyar.
Gaskiya ne.
Shine fatin wajen karatu.
Da ya musu ba, gaskiya ne.
Wajen karatu guda uku da ake yi fa gaba ɗaya ƙoƙari yake yana kwamfaya tsakanin Ahzab da yaƙin Tatar, Ahzab da yaƙin Tatar, yake ta faɗan fuskokin kamar yadda ake ji, amma Triumph bai taɓa cewa uffan ba. So kaga wannan nau'i ne na nifaka ai, kaga nau'i ne na munafunci ne. Eh, so da haka da kuma ha'inci. To so da haka wannan shi ba wani dogon bayani za mu yi ba, mun riga da mun ɗauko bidiyon da ya karanta gurin da Ibn Taymiyyah yake kamanta yaƙinsa da yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, komai da komai ya ce kwabo da kwabo, har ayar ma ya ɗauko ya kakkasa ta yadda ayar ta sauka ta yi bayani.
Gaskiya ne. A wancan karatu an
To shi ma haka ya ayar ta zo a kansu. To amma bai ce uffan ba, bai faɗa ba. To wannan kaga ba sai mun yi wani dogon kace na ce akan wannan.
Gaskiya ne.
Yawwa, to sai
Ba sai na
na biyu ba.
Shi ne yastamidduna suke samun madadi.
Bismillah.
Wa min baharihi, kuma daga tekunsa ne, wai tekun annabi, yagtarifuna su ma suke kamfato. Abin nufi duk abin da annabi yayi su ma suna iya yi, su ma daga nasan suka samu nasu. To nasa dai nassi ne ya tabbatar, su kuma nasu shaci faɗi ne domin babu nassi. Wa min
To da Allah ina so mutane dan Allah su ji karatun nan.
To
Ka ji fassara, an ce wai minhu yastamidduna, daga annabi suke neman madadi. Wa min bahari yagtarifuna, daga tekun annabi suke kamfatowa.
gaskiya ne.
Wai sai tayi wai wannan yana nuna wai duk abin da annabi zai yi za su yi. Ka ji ba?
Wallahi haka na ji ya ce.
Ka ji ba? An ce kana neman ɗaukin mutum.
Abin ya ɗauran kai.
Yanzu wanda kake neman madadi sai a ce a gunsa, sai a ce duk abin da zai yi zaka yi, to kai ma yi madadin.
To me amfani in dai duk abin da zai yi za ka yi ma, me amfanin ka ce kana neman taimakon shi?
Yi madadin irin wanda zai maka. In dai to ba sai ka nemi madadin a gunsa ba.
Ai shi ne.
To ku ji irin fassarar da yake, ku ji fa, wai an ce suna neman madadi daga gunsa, suna ne a tekun annabi suke kamfatowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kenan su ba su da tekun kenan. In dai a tekunsa suke ɗiba, ba su da shi.
Ba su da
To amma ya ce kun ga a nan suna cewa duk abin da annabi zai yi za su yi, kun ji ba? Ana ce musu almajiran annabi ne, ƴan maularsa ne, ma'ana a gun annabi suke maula, suke ɗan samuwa, suke ɗan ɗosano.
gaskiya ne. Wannan shine gaskiyar magana.
So wanda zai kamfato, ina ga kamfata a yare, in ne haka a kogi za a ce na kamfato ruwa da hannuna.
Exactly.
To yanzu ni da na kamfato ruwa da hannuna, na haɗa kaina da wanda yake da tekun, a ce tekun nasa ne. Na ce duk abin da zai yi zan yi.
Ina ina a ce abin da ya shayar za ka shayar, ai ba zai yi ba.
So kun ji yadda yake fassara.
Ko yadda ya shayar da za ka shayar ya za ya yiwu.
To ka gani? To kaga, to kun ji yadda yake fassara Jawahirul Ma'ani. Abin da aka faɗa daban, yadda yake fassarawa daban. Sai dai mu ce in mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi, in kowa ba mai shiryuwa ba ne to Allah ga kanan gashi, mu ba ruwan mu, mu kuma mun isarwa da mutane. So da haka nan ma bani jin mutane karatun ya fita, bani jin ana buƙatar wani dogon bayani ko?
A wannan ya fita fes, wannan bayanin ya fita.
To alhamdulillah. To sai a sa na uku na ƙarshe.
To bismillah.
Nan na ma'arifa badat ta bayyana bi gurrati wajhihi a tsakiyar goshin nan nasa. Huwa baharuha addami, daman shine tekun nan na ma'arifa addami cikakke. Alam tara, shin baka sani ba ne, annahu tahami bi faidin da'iman asraruhu, cewa asira asiran nan nasa tahami suna sha makancewa ko tana shawagi.
Da ana jama'a ya mun afuwa, na ce yau ba zan yi dariya ba, amma kuma sai da na yi wallahi. Kai. Sai kaucewa nake yi wallahi, kuma ce ba zan dariya ba yau, amma dole sai na yi.
Wai ta habi tana sha makancewa ko tana shawagi, ko uwar wace ce take shawagi, ko a ina aka yi magana wani shawagi da sha makancewa?
Ya ji take shawagi ko?
Wai tami an ce fa tahmi bi faidin da'iman asraru asirce asircensa, tahmi tana kwaranyarwa bi faidin da kwaranye da'iman a cikin ga ta can a ishiriniya wa kaffu nadan ta hakis sahaba mata hamat.
Kai. Ta ke shawar mata hamatu ba. Gaskiya ne. Ai da
Tafin baiwa na annabi sallallahu alaihi wasallam Wadda girgije yake kwaikwayonta, kamar yadda malamanmu suke wa mai Alfazazi gyara. Cewa girgije yake kwaikwayonta mata ba duk sanda za ta yi kyauta za ta zubar da ruwa. Ma'ana duk sanda girgije zai zubar da ruwa yana kwaikwayon tafin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Kai,
Hamat hama ya hami, kaji wai ta hami, wai tana sha makancewa, wai ko tana shawagi.
kai. Ai ni ba abin da ya fi ban ma dariya wai shawagi, to shawagi.
Ko kuwa wace
Bara ɗan ƙara kunna dai akan kallon.
wai tana shawagi, to ya fasara za ta zama?
Bara ɗan ƙara kunna. Tunda ai na ƙarshe ne, bara ɗan ƙara kunna.
Yawwa, ya kamata.
Jama'a ayi afuwa da Allah, zan ɗan ƙara kai.
Nan na ma'arifa badat ta bayyana bi gurrati wajhihi a tsakiyar goshin nan nasa.
Kai.
Huwa bahruha addami, daman shine tekun nan na ma'arifa addami cikakke. Alam tara, shin baka sani ba ne, annahu tahami bi faidin da'iman asraruhu, cewa asira asiran nan nasa tahami suna sha makancewa ko tana shawagi.
Wato na ƙara tabbatarwa. To ita asarar ɗin ke yin shawagi.
Yawwa, ita take shawagi ba kuma take sha makancewa.
Kai, kai, kai,
Honorable, His Excellency Honorable kenan, Honorable Triumph.
kai, Allah ya sauke. Gaskiya, gaskiya, magana ta gaskiya. Wallahi sai da malam ya karya mun record da ya ji daɗi. Yau na ce ba zan yi dariya ba. Saboda kada a ga kaman ina dariyan kaman ko da akwai reni ne ko izgili ne ko waye.
Wai dariyan nan,
Kuma gashi wallahi sai da na yi Dan Allah a yi mun afuwa.
ai dariyan nan dole sai an yi. Ai sai an yi.
A yi afuwa. A yi afuwa. Malam Allah Ubangiji.
So abin da nake so in rufe da shi, abin da zan rufe da shi shine game da wayoyi da ake yi.
Na.
Abin da nake gaya wa mutane cewa Lawan Triumph ba zai ja mu wani topic out of the waɗannan littattafan guda biyu mu bi shi ba. Ya yi abubuwa da yawa na kato ƙwarori wanda muka gaggani na kilif kilif na bidiyo da muka gaggani suka zo hannunmu, wasu sai dai mu aje su kawai don shaida, amma ba mu kawo su cikin wannan karatun. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ba mu nasara a karatun namu. Mu ba mu sauka akan topic ba tun da muka fara, in a karatu muke tsayawa mu bi. Saboda haka can ita kuma waya ba karatun ake ba, shaci faɗi ne da labarai, a ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane ya ce kaza. Nan maganar Jawahirul Ma'ani, maganar Shehu Tijjani ce ake yi radiyallahu anhu da Shehu Ali Harazimi. So abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani wanda aka nasabta, aka karɓa daga Shehu Tijjani, da maganar da Shehu Ali Harazimi da shauran maganganun bayin Allah da suke ciki, wannan challenge da yake jefawa a ciki su ne abin da yake ta mu.
Gaskiya.
Kuma muna so in zai jefa challenge ya jefa a karatu. Sannan kuma mu abin da muka fi so ma ya karɓi muƙabala. Sannan amma ka tafi ka je ka ce wane yayi kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wannan ba shine abin da yake ba. Za ka ɗauke mu yawo mu bar abin da muke mu tafi mu ce kaza. Mutane suna gane karatun jawahirin nan inda ka jefa shakku ko kai sharri, irin yanzu inda ka zo an ce minhu yastamiduna wa an min bahari yaktarifuna, an faɗa an ce daga gare shi suke neman madadi, daga tekunsa suke kamfatowa. Ka zo ka ce wai wannan yana nuna duk abin da annabi zai yi za su ka ji da muka fito da abin fili cewa ga abin da ake nufi, wanda ya kamfata daga kogi ya isa ya ce duk abin da bai kyautar da bai kogi zai yi shi ma zai yi ta. To kuma su suka faɗa wa kansu su bayan suka ce kaza, amma ka ce wai suna nuna kan a nan suna mai da kansu su almajiran annabi ne, ba ko kowa ba ne su, ko me aka gani nasu daga annabi ne.
Ba zai yi.
Kai kuma kana cewa suna kamanta kansu ne da annabi sallallahu alaihi karatun da kake kenan da masu cewar mu bashi yayi karatunsa mu wa mu yi namu.
Wannan gaskiya ne.
To ta yaya irin waɗannan sharace sharacen kuma ya za mu yi da su in yayi su? Saboda haka ƴan uwa ku yi haƙuri, ku bar mu mu tsaya akan topic, mu iltizam, mu bi shi akan haka.
Gaskiya ba zai yi ba.
Wanda yasa ya daina jin daɗin karatun, hankalinsa Allah Allah yake ya gama karatu ya tafi waya, saboda ya san karatu dai ya san shirme kawai yake yi. Da shi da irin su jika karatun su jikan malam gwanda ma na su jikan malam, dama su ba da awar malinta suke ba, kuma ba wani abun nan ba.
Da abin billahi irin wa'azin turmi ɗin nan duk shi ake yi. Saboda haka wannan dai shine saƙon mu insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Za a ja nassi yadda ya kamata, a zo ana yi wa Qur'ani hawan ƙawara da hadisai.
To
Gaskiya ba harkar malami ba ce.
Ka gani? Ka gani?
Ɗalibin ilimi ma cikakke ma bai kamata ya zamanto haka ba wallahi.
To ka gani.
Allah ya
Amin ya rabbi. Sai a buɗe layi kuma.
Da Allah a daina kira na direct, a daina kira na direct dan Allah. Yanzu ku kuna ga wannan yana kira na.
Da Allah a yi haƙuri da masu kira direct, dan Allah ku ba mu haɗin kai, dan Allah.
Wallahi. Assalamu alaikum. Zan kira, ina program ne, ina program da Allah. Ai gashi yanzu gashi. Yawwa, to alhamdulillah. To ya zan yi ma ne? Assalamu alaikum. Wallahi sun rikita ni. Kai ka kira ta WhatsApp. Ala Abdullahi, bai kamata ka kira ni wallahi ta direct.
Me kuma da Ai na fahimci ba kowace waya ce take do not disturb ɗin nan ba.
Assalamu alaikum.
Wannan wayar da na san na siya, Redmi ɗin nan, ita ma na kasa gano yadda do not disturb ɗinta yake.
Ai in na ga mutum ya damu kawai abun nan zan yi wallahi. Wallahi blocking ɗin mutum zan yi in dai ya damu. To alhamdulillah, ga ɗaga nan, ga kira nan.
Gaskiya.
Salamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai dai Malam Ibrahim.
Barka da warhaka.
Yawwa, muna godiya, ya himma, ya ƙoƙari, ya ibada.
A wannan ai na gida ne, na ga hoton abun nan. Alhamdulillah.
Na'am, sunana Umar Zakiru, kuma ina gaida masoyi na malamin mu Sheikh Saidi Malam Abbas Sadauki Sadaukin Faila.
Na yana amsa ko yana jin ka.
Ina amsa na sani.
Yana jin ka.
To alhamdulillah, mun ji karatu, kuma alhamdulillah karatu yayi daɗi kuma muna fahimta.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To amma Allah ya isa wallahi. Wallahi an ji kunya sosai.
Ah, to wadda kuma Allah ya
Wallahi Malam Ibrahim, an ji kunya sosai. Abun nan karatu kana jan baki bana baki yana jan ka kiki kaka, amma ka ce dole kuma sai ka yi, ina dalili?
Gaskiya dai abin da sai a
A hakura mana, a yi can ɓangaren siyasa ka ce na ce ko da gaskiya ne ka faɗa, to in ma ƙarya ne ba wani wanda zai zo ya ci gyaran ka, amma dole ka shiga fannin da ba naka ba ta ɓangaren ilimi kana ta kiki kaka kuma tsaya kai. Allah ya isa wallahi. Allah ya ji kunya.
gaskiya dai bai kamata a dinga shiga mutum ya fannin da ba nasa ba wallahi.
A kujerar malinta za ka zo ka yi ta baje koli, mutane kullum an ki fahimta wajen karatu zama na 30 da wani abu, amma har yanzu ba ka fahimta ba, ba ka fahimtar ba, kuma a haka kana zaune a kujerar malinta.
Wallahi bai. To.
Wai akwai yan dariƙa, akwai na layin kiran ma sai bambanta, kuma haka ma an ka kira an ka ce suna ka kai Shehu ne ko in ka ce suna ka Ibrahim ne, a ce maka daga ina kake. In sati ya zo ka kira ka gani, sai in ka ce to kafirka kafir gidan da har Malam Muhammad balle shi mai gabatar da karatu.
Wato ba bai so kenan.
Eh, in dai ka ce sunan ka Ibrahim ma, to sai an tambaye ka wani jiha kake ko kuma wani tafiya kake tukunna, sai an tabbatar da kai ba dan dariƙa ba, to sai sannan a shiga a yi waye da sauransu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dama wannan ai
Amma an kace ko sunan kan kace kai Ibrahim ne, to sai an binciko ka, sai an ce daga ina kake, wani gari kake.
mana
Sai in kace kai ba dan dariƙa ba ne, to za a samu natsuwa. Amma in kace sunan ka Ibrahim, to ka rikitar da Malam Muhammad ma balle shi mai gabatar da karatu. Allah ya kyauta.
Amin, amin Malam Umar. Amin.
A gaishe mun da masoyi na sai da Malam Abbas, muna nan muna
Malam
Muna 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 amsawa sai.
bibiyar kullum.
Sosai, mun gode. Ga wani Malam Gambo kenan. Salamu alaikum warahmatullah. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Assalamu alaikum, sunana Gambo daga jihar Kano.
Barka dai. Na yawwa an ce na Malam yana jin ka, tambaya ko ƙarin haske ko.
Alhamdulillah, karatu ya fita fes fes, ba wata tambaya wallahi.
To alhamdulillah.
Sai dai kawai muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya sosai da yadda kuke jajircewa sosai da sosai. Muna jin daɗi wallahi sosai. Kullum in sun yi kwama su abin ya ɗugunzuma ranmu, kuma da kun zo kun wanke karatun kawai sai mu ji kuma kun haɗa da zuciyarmu kun wanke gaba ki ɗaya. Wallahi muna jin daɗi sosai.
Alhamdulillah.
Na gode sosai. Akwai saƙon da na bari ma kwanaki wajen message biyu, ka ce za ka tura malam, Allah sa ka tura mai.
Sarki ya ci gaba. Ta WhatsApp ka turo min ko? Ta WhatsApp ka turo min?
Mun gode. Eh, ta wannan lambar ne ma na tura ma har ka min magana ta tafin ka ce in aje voice, sai na aje voice.
To ina tunanin na sha'afa, amma dai gaskiya ba zai yiwu a ce ban tura ba in dai har ka yi min a lokacin. Amma dai ka ƙara yi min magana sai in.
Tabbas a lokacin ne. Ok, zan yi ma forwarding.
To Allah ya sa ba masu kiran direct ne suka tsayar da network ɗin yau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da Allah a daina kira na direct. Mutane suna kira na direct. Sai a zo ga kira ya zo direct kuma gashi ya zo ta WhatsApp. In na zo ɗaga na WhatsApp ɗin kuma sai na direct ɗin ya ɗauku.
Eh, shi dama na direct shi zai katse, shi zai katse saboda shine mai network.
Wannan rigima. Wallahi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Barka dai Malam Ibrahim.
Sai dai Malam Ibrahim. Barkamu da warhaka.
Barka da wannan lokaci Malam Ibrahim.
Ina muku fata alkhairi. Sai dai Malam Abbas.
Alhamdulillah Malam
Ina
Muna ziyara.
Ibrahim. Kuna lafiya.
ina
Kwana biyu sai dai Malam Abbas, kwana biyu.
muna nan ƙalau sai alhamdulillah.
Ya hidima, ya ƙoƙari.
Malam Ibrahim.
Alhamdulillah.
Mun gode Malam. Ai. Na muna bibiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin Malam Ibrahim.
Sai dai Malam Ibrahim, ka sanar da Malam Abbas game da videos ko?
Amin ya rabbi.
Game da?
Videos na turo muku.
Ok, Malam ai yayi magana.
Ko ba ku tattauna ba?
In ka saurara zaka ji. Yayi maganan, ka koma ka saurara zaka ji daga.
Na yi magana a kai.
Yayi magana.
Eh, gaskiya sai ina saurara, amma da yake yaran suna abin gani, na koya musu wani abu, yanzu ga shi na sauka na gama musu sannan na hau kuma.
What
To zaka
Eh, amma da ni aka fara karatu.
ji insha Allah, zaka ji ka ƙara mai.
Za ka saurara, mun yi bayani a ƙarshe.
To yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau, Allah ya sa mu dace.
Amin Malam Ibrahim.
Yayi kyau, fata alkhairi.
Amin ya rabbi.
Ina gaida kowa da kowa game da Sarki Zaki.
Yes.
Za su ji insha Allah.
Duka.
To masha Allah.
Za su ji insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai warhaka, ya ni suna daga ina?
Sunana Alhaji Umar, ina kira daga Niger.
A a a a to ya haka, ya na ga kwanta ka malam ba suna yau.
Wallahi Malam Ibrahim, kwana biyu.
Wallahi lafiya alhamdulillah. Gashi malam yana saurara.
Sayyidi Malam Abbas Sadauki.
Malam ya ce ga ni
Alhaji Umar, barka da wannan lokaci.
Kai, barkanmu Malam Abbas.
Yawwa, sannun mu Alhaji Umar.
Wallahi mun yi kwana biyu. Amma kullum ina sauraron karatu, bana bari karatu ya wuce ni live.
To alhamdulillah. Ai dai ana ji ana saurara ɗin dama, ita gaisawa ai ba sai ko da yaushe ba. Alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Malam Abbas, Allah ya saka da alkhairi. Karatu, karatu, alhamdulillah, alhamdulillah.
Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yawwa, kuma ni na bugo ne yau in sanan ma da cewa wallahi ba batun wasa ba, ana samun nasara a karatunka sosai.
Alhaji Umar. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi, wallahi ana samun nasara. Ka san ko da abin da yasa nake yawan bugowa, pressure ne yake min yawa a nan. Ka san na sha gaya muku ni a cikin Izala na tashi, cikin su na yi karatu komai abin nan. To ka gani yawancin abokanai na, childhood friend wanda muka taso, kaga dole su ma 'yan izalan ne har yanzu. Amma sanadiyan wannan karatun ina tabbatar maka abin da shi Lawal Triumph bai sani ba, mutane suna ba mu malamai zuciyansu wanda ko me malami ya faɗi sukan so su sa shi cikin practice kuma su ɗauka cewa gaskiya yake faɗi.
Gaskiya ne. Na'am.
Gaskiya ne.
To ka san daga inda matsala ya fara zuwa, na gaya maka akwai wani lecturer da nake zuwa wurin shi, doctor ne sosai.
Haka ne.
Ai ya taɓa gaya min cewa a inda yake ko chief lecturer, ya ce inda a ce a jami'a yake da yanzu yana da profile.
Na'am.
Eh.
Ya samu professor.
Na'am.
To shi ka san abin da yake damun mutumin, idan na je wurin shi, akan aike ni wurin shi in zauna, ina zuwa da MPC in ta sa karatun Malam Abbas.
Gaskiya ne.
Saboda shi din ya, saboda na san ɗabi'an shi da yake yawwa. To bidiyon nan da ake dannawa, a danna bidiyon Triumph ya fassara ga abin da ya faɗi, kuma ana sa karatu a shasha ana bi harafi by harafi.
Eh.
Yake tabbatar mana da cewa in dai har Lawan Triumph yana ganin karatun nan kuma ya ƙi cewa komai, ya rantse da Allah ba dan Allah yake yi ba, akwai wani abu wanda yake yi.
Kaga maganin ƙarya kenan.
Saboda ba zai yiwu mutane suna ganin ka jagora a cikinsu, ka zo ka yi karatu kuma kai ka ce dan Allah kake yi, saboda a gane a ce ka yi kuskure a nan, nan wurin ka yi daidai, nan wurin kuma ba haka fassaran yadda kake ganin shi yake ba.
Alhamdulillah.
Ba za ka zo ka zona ka ce eh an mun gyara a nan amma ba haka yake ba, a'a ga yanda yake, a'a ga fahimta na.
Eh.
To wallahi tallahi yayi gaba. Shi mutumin yake gaya mun haka, kuma wallahi dan izala ne. Kuma yanzu maganan gama da nake gaya ma, anguwansu gaba ɗaya ma ya ma daina zuwa masallaci.
Allahu akbar. Allah.
To fa.
Kaga ci gaba na ɗaya kenan ko? Na biyu, su childhood friend ɗina da muka tashi nike kai musu wannan karatun.
Gaskiya ne.
Kai abinda ma yasa na bugo yanzu, wallahi sai da ɗaya yake gaya min ɗazun nan, dan na shigo karatu latti, dan na je na zauna a can ina tabbatar musu za a yi karatu kuma su yi ƙoƙari su saurara su abin nan.
Na'am.
Sai ɗaya yake ce min ai ba ma sai sun saurari karatun Malam Abbas yanzu nan ba, da shi Lawan Triumph ya samu wani gaba da ya kama Malam Abbas da kuskure ko kuma ƙarya Malam Abbas yake yi, ya ce yanda ka san ana raba gyaɗa haka za a raba Malam Abbas a media.
Na'am.
Yanda ka san ana raba gyaɗa haka za su rarraba shi, hatta marasa kunya daga cikinsu duk za su ɗaɗɗauka suna rarraba, ga wani babban malamin Tijjaniya ku duba fasaran shi kudu, amma babu gaban da suka riƙe. To dan Allah irin mutanen nan ne mutum zai je ce yana ɗaukan addini a hannunsu, yana ba su imanin su a hannunsu saboda Allah.
Ina ina
Gaskiya da matsala.
A ce an mai da addini siyasa, ga gaskiya an faɗi an kai ma ka duba shi ma Malam Muhammad
ina ko kaɗan. Wallahi.
Wasu suna ta ganin kamar yana da adalci. Ni ma da farko ina ganin shi kamar adali ne. Ka duba bidiyon da kuka sa karatu na last 3 week, wai yana cewa wai an ce wai gyaran fassara. Munafikin Allah ta'ala. Yanzu duk abin da Malam Abbas yake yi, kai baka gani ba? A matsayinka na host ma ya kamata ka yi irin maganan nan. Mutum musulmi kenan wanda yake tsoron Allah.
Gaskiya dai ya kamata ya da zai ɗan yi ƙoƙari sai ya ɗan gaya wa malam ɗin, malam ko gayyato dai wannan bawan Allah za a yi ko amsa masa muƙabalan ya kamata a yi, tunda dai mutane su gane gaskiya.
Wato su suna dan to
Ya kamata a ce ma shi host ɗin ne ya kamata ma wallahi.
wallahi tallahi. To Malam Ibrahim, bari sai di Malam Abbas, kana ji na? Bari in gaya ma wani abu.
Ina jin ku.
Kaga iyalina da nake tare da ita yanzu haka, ina ga yanzu ƴaƴanmu mun kai biyar, kuma daga can gidan yan izala na auro ta, kuma aƙidan su kenan izala suke yi.
Eh. Na'am.
Na.
Amma ka san lokacin da Malam Mustapha Mai Barota ya je Kano, ya je ya tarbi wannan Anas ɗin nan na Kano.
Eh.
Kuna ji na ko?
Muna
Duk ranar da ta ji wannan muƙabalan, billahi la ilaha illallah, ba ta jin wasun su kuma wallahi.
Ina jin ku.
To fa.
Ta ce a sanadiyyar zaman Malam Mustapha Mai Barota da Malam Anas ɗin nan,
Subhanallah.
Eh.
wannan da suka dinga yi, wai ya dinga ma Shehu Ibrahim ƙarairayi ƙarairayi ya dinga yi. Malam Mustapha ya fito mi da abubuwa, ya yi abubuwa haka, amma shi sai ya dinga riri ta magana, yana repackaging magana, yana repackaging magana, ga magana straight forward ka je sai ya dinga fito.
Eh.
Sanadiyyan wannan yanzu haka da nake ma magana tare muke sauraron karatu. Kuma da abu kaɗan sai ka ga ƴaƴan biyar wallahi ne su muna tare.
Allah akbar.
To wannan ma ba ci gaba ba ne.
Allah.
Ga abokanai na huɗu su ma yanzu nan sun ga su da fahimtar shi, amma in dai abin da malaman su suke yi ne, gaskiya ba dan Allah suke yin abu ba.
Ci gaba ne sosai babba.
Ya yanko min wani bidiyo ma wai an ce wai sunan Triumph, sai gashi kuma da aka sa bidiyon suke ce, ah, me yasa shi Triumph bai san jayayya ba? Allah ya ce ga kuskuren da kai
Ina ji magana.
ka riga ka yi a dawo da shi ga maimakon shi in aka nuna ma inda kai kuskure ya ce to na yi kuskure a nan, ga daidai, jama'a ku yi haƙuri.
Ni ma ban ga wani aibi ba in mutum ya yi ba daidai.
Ban ga wai muna son ba wai ba ni tsakanina da Allah addini yasa nake bin ku ba. Ni kawai a dinga gaya min gaskiya in ci in
Gaskiya ne Alhaji Umar, gaskiya ne.
Malam Alhaji Umar, kaman kai ne baka da network ko ni ne?
ɗau na eh.
Ina ji ni ne bani da network. Ya dawo, to ya dawo, ina ji.
Eh, muna jin ka.
Kana ji na?
Ana jin ka.
Duk wanda ka ga yake sauraron Triumph, na rantse ma da Allah ba addini ke gaban shi ba, son zuciya kawai ke gaban shi.
To fa.
Duk da kaga dai yana sauraron Triumph, idan ba mai son trending ba, ka ce da yan Tijjaniya kake me na ƙara da yan Qur'aniyun saboda wasu su shigo a yi trending a ta jayayya ta wannan ba addini ba ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi
Gaskiya ne.
Kai, wayyo, kaga an ƙara bani dariya wallahi, wallahi an ƙara ban dariya.
addini ba. Wannan trend
Kai ka kai ka kai.
wallahi trending yake so, trending yake so, kuma addinin musulunci ya fi ƙarfin shi, Tijjaniya ta fi ƙarfin shi, babu yanda zai yi. Da Tijjaniya ƙarya ne da ba tun yanzu ba.
To Allah ya sa mu dace.
Ina sallanka da azuminka zai kai ka ba ka da tarin istighfari in ban da jahili da ki.
Allah ya sa Allah ya sa mu dace.
Wallahi.
Na ga ana ta kira, za mu a ɗan yi afuwa, za mu ci gaba da ɗaga sauran kira. Insha Allah sai kuma
To insha Allah.
Alhaji Umar ya yi maganganu masu kyau kuma ya gano wayan gaskiyar magana.
Wato ni ai a maganganun nan da ake wato akwai magana guda biyu da ya kamata na commenting a kai.
Alhaji Umar ya gano harkar nan da kyau.
Ko da ke wannan na ɗaya ma na yi magana a kai.
Na'am.
Ga wani mai kiran nan da ya zo, amma bara in dakatar da shi. Dan dakata, tsaya akan layi mai kira. Wato shine ni ban san hikimar da ta sa gaskiya aslan shi Malam Lawan ya jone wannan abun a cikin waya kuma ya kirawo 'yan Ƙur'aniyun ba.
Na'am.
Saboda ba su da alaƙa da wannan karatun, babu alaƙa.
Wallahi. Wallahi.
Kamata ya a ce ya ware musu rana yi zai da su.
Wallahi.
Ko ba haka ba, ya yi karatu a kansu kuma ya yi wayan.
Ƙwarai.
Amma sai zo ya haɗa a cikin nan.
Ƙwarai.
Kaga yanzu gashi kuma an zo ana ci ba abun nan.
An gane cewa wancan karatun namu ne ba a jin daɗi.
Wallahi an zo an ce to kaga ana cewa gashi. Kuma hakan ne baya inda ake basaɗi ake sakin jiki a faɗi maganganu irin in an buɗe waya.
Hakan ne. Hakan ne, ɗan izalan ma sun gudu daga karatun, sun daina saurara, sun gane gaskiya tafka tafka ce ba a ganewa.
Ka gani. Sannan abu na biyu, ai maganan wai Tijjaniya, ana yaƙar Tijjaniya, wa'inda suka fi shi ƙwari, wa'inda suka san ma me suke, wa'inda idan ma za a maganan malantan shi ko inda suke ma bai isa ya je a malanta ba. Sun gama, sun yi yaƙe-yaƙen, sun yi soke-soken, sun yi sun gama ma, sun yi abin da su suke gani ma na karatu ne ma, sun yi sun gama.
Wallahi.
An zo an musu raddi mufhimi, kuma sannan bayan raddi kuma gashi Tijjaniyar tana nan, an manta da su ba, amma kamar ma ba a taɓa yin su ba, ba wani asarin su yanzu da yake ba a bayan ƙasa ma da zaka ce gashi ana wani yaɗa wani abu nasa.
Wallahi. Wallahi tallahi. Babu.
Tijjaniya ta tafi ƙarfin wai mutum ya abin nan ɗinta.
Wallahi babu. Wallahi wallahi tallahi.
Eh, dai ya gama kana ɗihin sakratin yawman liyuhinaha wa lam yadurha wa auha qarnahul wa'lu. Kamar da Asha ya faɗa.
Shi ne magana. Eh, shi ne kawai.
Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum warahmatullah.
Amin.
Salam, a yi haƙuri na ƙara dawowa dai, ɗazu network ya yanke ko?
Da bismillah, ga ke kira nan Isa Malam Alaikum.
To bari in yi a taƙaice saboda wasu su samu dama su ma su shigo. Saƙona na farko, kamar yadda na fara cewa, dan Allah dan Annabi, kamar yadda malam ya tsaya akan ka'idan nan ya tsaya. Duk inda zai kewayo ya kewayo, so yake gudu, a'a, ya dawo dai ya tsaya akan topic ɗin da ya ɗauko dai, zancen Ƙur'aniyun ya bari ya ware mai rana ya rinƙa yi.
Gaskiya ne.
Yawa.
Yawwa. Kuma magana dan Allah duk wanda ya na
Mu ma sai mu taya shi wannan in ta kama, in ya ware ranar. Mu ma sai mu taya shi in ya ware ranar in ta kama mu kawo ɗin.
Na'am, ci gaba, ci gaba.
Ya salam. Ya salam.
Ce saƙo na biyu kuma, da Allah duk wanda ya san almajirin Shehu Tijjani ne, mun ba koya su, mu ƙyale su gama haushin su, su gama su tafi, dan Allah.
Ban ji ba, dan maimaita in ji.
Mu maimaita saƙon. Yau.
Ina ne?
Akwai masu da
Daga network ɗina ne, ina ɗan rarraba maganan ne.
Yau. Eh, ya maimaita mana saƙon, ni ma ban ji ba, saƙo na biyu.
Salamu alaikum. An ɗan katse.
Okay.
Yawwa, ina jin ka yanzu. Ka ce duk wanda me?
Yauwa, saƙo na biyu malam.
Yanzu ya dawo daidai.
Na'am. Ga wani injiniya. Salamu alaikum.
Na'am, an ji saƙon na biyu sai di wancan na ji sai di ya akwai saƙo na biyu da zai ba da ko?
Ɗaukewa yake, bara ya ƙara kira ko zan kira shi in ji saƙo na biyu.
Okay.
Salamu alaikum warahmatullah.
Okay.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ba a ji. To, Na ɗaga kuma ka ƙi kai magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Malam Ibrahim, barka da warhaka.
Barka da warhaka. Na ga an sa injiniya ne.
Amurin lafiya, ya gida, ayyuka?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ɗalibin ku dai. Ibrahim ke magana. Ina yi muku saƙon gaisuwa ga Sayyidi Malam Abbas. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Malam yana jin ka, Allahumma
Ya cikin walidai.
Amin ya rabbi. Amin.
Kuma sai da sarat.
Allah.
Wato Musayyidi, abin da ke faruwa wallahi abin takaici ne ba dan ƙarami ba.
Sallallahu.
To fa.
Shekaran jiya da ranar Lahadi da baku karatu ba.
Na'am.
Inda ka san tsotsayi kawai na ce ba na leƙa shafin nan na ga me ake daga tun wancan lokacin da aka taɓa yi, lokacin da wani mai kiran waya a can ya kira shi yake ce masa ya ji tsoron Allah, lokacin da ya ce ai shi wannan Shehu Ahmad Tijani ana cewa ai koyi da shi ne, amma shi Ibn Taymiyyah ba wanda ya ce ai koyi da shi.
Eh, maganan bai
Ya ce bai faɗa ba, ya ce ya ji tsoron Allah. Wallahi tun a nan ban ƙara bin sa ba,
Na'am.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
ban ƙara samu ba da musamman a nan ba, sai na je dan na dan leƙa. Wallahi dan leƙa da yana karatun alƙudin duriya nan, na ce to fa ana tafiya, gashi fa yana ɗauko ayoyi wanda suka sauka na yaƙin azab, kuma yana ɗauko su yana kamanta su a nan, babu ruwansa, tafiya yake kai tsaye.
Eh.
La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ai shehul Islam, shehul Islam ne Ibn Taymiyyah.
Wallahi da ya gama karatun nan duka, ina ta jin sa, ina ta bin sa, nace ba mu je can. Wallahi da aka je can, inda ka san ba shi ne wancan wanda ya wancan karatun ba, ya san da riga, ya san da hula, ya san da komai. Dama annabi yayi gaskiya, ya ramsa sai fasna ma shi, idan baka jin kunya kai
Ka ce direct ka canja.
Haka ne.
abin da ka so.
La.
Haka ne.
Wallahi inda ka san ba a midiya yake magana ba, wallahi kamar irin gashi ga abokin sa yake magana, irin taraha ɗin nan. Ya manta rigar da yake jikinsa rigar malinta ce.
Ya manta.
Wallahi ina jin karatun nan, na ma rasa wani irin lazumi nake yi, ba istighfar ba hasbunallahu da ya faɗi wata magana kawai sai na ji wani zikirin ya zo baki na, nace subhanallahi, wannan kuma a ce musulunci ne.
Allah ya Ya za a yi sai a hankali.
Wallahi sai ni mal Abbas tuba muke, amma da ya akwai inda ya fassara wallahi shahidu ma'al lahi gairan ne, yana tunanin da a farko ya fassara ta lafiya kalau ya wuce, bai sukar irin yadda ya saba ba a wajen, saboda ya ga abin da ya koro, ya ga abin da ya koro na bayanin, dole abin nan hakan zai fassara shi.
Mm. Eh. Eh.
Sai wani a cikin bacin an gama ya zo na tambaya wai tunda akwai shirka a cikin wannan abubuwan da ya jawo na jawarin ma'ani kaza kaza kaza, kawai sai ya ƙara da gurin, ya ce iya kamar gurin da aka ci ba ya shaidu ma Allah ya gairar, ai kaga wannan gurin. Wallahi sai ɗauka a matsayin yana so ya juya ta ya nuna cewa wai shi Ahmad Tijjani ya ce komai Allah ne, abin da saƙon da yake so isar kenan. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, haka suke faɗa.
A cikin masu kiran wayan nan nace la haula wala quwwata,
Haka suke faɗa ai.
Wannan
wallahi kashewa ne. Dan ji nake na kawai cikina na kakarwa, ji nake kamar wani ne yake ruwa na yakan musulunci kai tsaye. Ka gama wancan karatun a can, amma ka zo nan gurin kawai ka rinka wani rashin mutunci, ka rinka tabargaza, ba abin da ya dame ka.
Wallahi tallahi.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
ya san Ubangiji maɗaukakin sarki dai ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu.
Wallahi sai dai Malam Abbas, wallahi sai Malam Ibrahim, wallahi jiyan nan ni ban taɓa jin ma lokacin da aka harge ɗan na rasa wani irin lazimi nake ba sai a jiya.
Muna da
Wallahi na ji na ka ina istighfar na kuma hasbunallahu na kuma la ilaha, wallahi ji nake ma sai na rasa wanne ma nake ja in ya ko ta magana, na ce la hawla wala quwwata illa billahi azim.
ai gaira makalmat.
Yanzu kai ga wancan karatun, ga ayoyin da ya fassara na azab ya dawo da su kan yaƙin fitar ɗin nan, ya gama yin sa lafiya kalau sumul, ba abin da ya shafe shi. Amma yana zuwa nan ya juya rigar, ya sanja rigar ko gaba kiɗan shi ya san da sama shaksiyarsa ya ɗauke.
Ai ka san a to dama
La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin da kusan mala Abbas ko wallahi so yake wani dan abu kalilan ya faru ya dan yanko, kawai sai ya ce ai an zo da masala kaza kaza, ya yanke karatun nan, saboda ya ga irin abin da yake buƙata ya rinka gani din ba shi yake gani ba.
Allah ya sa mu dace. Eh to. Ai yawwa, abin da zan ce kenan. Ka san shi idan kana karatu bi ainihin intiqadi to ba abin da za ka gani sai wannan.
Ya murda, ya murda.
Idan kana kuma karatu bi ainihin insafi to da abin da za ka gani alheri za ka gani.
Wallahi tabbas.
Kuma duk wanda ya ce zai dama irin wannan abu ko ma Qur'ani ne sai mutum kaga wata ran ya masa ya yi masa wani fassara ba daidai ba ko ya yi masa mummunar fahimta.
Tabbas haka ne wallahi sai dai. Wallahi tabbas haka ne sai dai.
Mujibul hidaya qad yakunu mujibul dalala.
Wallahi haka ne sai dai.
Haka Allah Ubangiji
Haka ne.
Tabbas haka ne wallahi sai dai.
Allah ya sa mu dace. Na ga mun taho saura minti 1, ban so mu wuce awa 1.5 ba, gashi saura minti 1.
Amin da alfahmar sai da sayar sallallahu alaihi wasallam.
Amma bara mu ɗaga wannan kira guda ɗaya za mu ɗaga. Daga shi ba za mu ƙara ɗaga wani ba.
Mu yi awa Mu yi awa 1.5 ne.
Ga wani kira na ɗaga. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salam.
Barka da warhaka. Da wa muke magana?
Barka da dare.
Ba suna, da wa muke magana?
Na magana da Sa'idu Hadejia.
Malam Sa'idu. Malam yana jin ka.
Almajirin ku, barka da ƙoƙari da barka da wannan dare.
Barka dai.
Barkan mu dai.
Malam Sa'idu.
Sannun mu da ƙoƙari. A sai kamar yadda wannan kola da ya sauka yake faɗa cewa wannan malami, to ai mu dama tuntuni ma mun cire ranmu da cewa wannan mutumi zuwa yake ya zauna a majalisin malami ko ya yi karatu a matsayinsa na malami.
To fa.
Gaskiya ne.
Mu dama kawai muna kawai mu yanzu babban abin da yake isa ba za mu ji cewa wannan karatu a daina yi ba, sakamakon wannan majalisi da Malam Saidi Malam Abbas ya kafa, muna karuwa saboda mu idan mu ba zai leko Jawahir Ma'ani ko, amma dai iya wannan ma'anoni, tunda wannan malami duk wani point da muke tunanin ko wani dan izara zai ce a Jawahir Ma'ani an ce kaza kaza, ba yanda za a yi ya zo Jawahir Ma'ani ya ga wannan go ya tsallake.
Gaskiya.
To kaga ko insha Allah in dai za a yi wannan majalisi, in Allah ya tun daga farkon Jawahir Ma'ani za mu ji har zuwa ƙarshen Jawahir Ma'ani, to duk wani point da ɗan izara zai ce mana ai ga wani, ai a Jawahir Ma'ani an ce kaza, to mun san an gama warware shi a nan gurin, kaga muna da hujja kenan.
To Allah sa kada kada shi ya daina.
Insha
Allah sa kada ya daina.
A to ai mu har addu'a, wallahi wallahi sai dai Malam Ibrahim, har addu'a nake yi Allah kar ya kawo ranar da Ibrahim zai daina wannan karatu.
Idan ya daina ya gefe.
Ba dan komai ba ko saboda wannan abin da na faɗa ma, saboda mu ba mu da ilimin da za mu je mu ce za mu buɗe Jawahir Ma'ani mai karatu. To amma wannan abin da yake yi sai dai zo ya warware mana, ya raba tsakanin zare da abawa ake cewa ko menene. To mu wannan kaɗai ya biya mana buƙata, ya je ya ci gaba da shirmansa, mu kuma a nan a zo a ci gaba da ba mu karatu kawai. Wannan shine fatan mu ma.
In ya daina ba a
Amma duk mai ido kwalli a harkar karatu ya san waccan ai an wuce zancen a ce wai karatu ake zauna a yi, shi ma kansa ya san ba karatun yake ba. Kawai yana zuwa dai ta yankinsa ya yi abin da ya ga dama, a kira a waya, mu a kira a waya ana zuga ana cewa kaza kaza, ana jin daɗi kawai. Shi wannan shi ya biya mai buƙata, amma zancen waya ce karatu ake ko ana yi wa Shehu Tijjani radi ko wani abu, wannan duk bai taso ba. Ko su Rijiyar Lemo ai ba su sa wannan marar a Jawahir Ma'ani ba.
Tijjani ai ba wasa.
To waye mutum, Allah ya saka da alkhairi. Sai di Malam Abbas, muna godiya, kuma Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, kuma sai di Malam Ibrahim, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Muna godiya, muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi.
Gashi akramakallah, sauran mu minti 3, saura minti 2 ma mu cika da 5. Wallahi ga wani bawan Allah gaskiya ya kira da yawa, ya kamata in ɗaga in kira shi. Ko a bar shi?
To a bashi dama. A kira, a bashi dama, to a bashi.
To shikenan, bara mu gani. Na ga ya kikkira, ban sani ba ko yana da abun faɗa ne.
To.
Kaga ya faɗa. Yawwa. Yawwa. Kai. Ina ai. To bara dai mu ɗaga. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yawwa. Barka da
Na wuni da fatan malam yana nan cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Malam yana lafiya. Wane ne?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To, kuna magana da Muhammad ne daga Gombe.
Malam Muhammad.
Da zuwa. Malam yana sauraron ka.
To, ni alfarma nake nema wajen malam. Ina so malam ya taimaka ne ko da sau ɗaya ne ya sami ya kira waya Malam Trawan yana karatu, ya mushi gyara a gaban shi, saboda mu tabbatar da gyaran. Mu jiya ne Malam Trawan zai yi. Kawai ni alfarma da yake nema malam ya yi kenan.
Malam wai ya je can pejin ya kira ko suna waya ya yi gyara don ajiya za su yi.
Yawa idan Malam Trawan yana karatuwa kamar da Malam Ali ya kira, ai Malam Ali ya kira duniya sun je sun dan tattauna, duniya sun ji dan karu.
Waye malam?
To haka Malam Tauki nake so shi ma ya gwada kira Malam Trawan yana karatu ko da sau ɗaya ne, ya mushi gyara a gaban shi don mu tabbatar da gyaran haka ne.
Waye malam? Ali kenan. Mun gode malam.
Eh, wannan alfarma ne, ni ne nake nema wannan alfarma.
Malam Ahmad. Ai malam ya ji.
Eh,
Malam ya ji ka.
kuma ina so a mun wannan alfarma dan Allah.
Lokaci ya cika minti awa 1:30 da minti 5. Ai malam ya ji ka, zan ba malam dama ne, ba zan ma yi magana ba, zan bar.
Eh, amma to ai ban ji amsa malam ne ba, san ko zai iya mun wani alfarma ba, tunda na ce dan Allah ne ina so ya kira Malam Trawan lokacin yake karatu ko da sau ɗaya ne kamar da Malam Ali ya kira.
Eh to ai shine tsaya ka saurara yanzu kana online. Baka ji abin da na ce ba?
Eh,
Na ce ni ba zan yi ma magana ba. Zan bar malam ya baka amsa da kansa lokacin da za mu sauka yayi. So haka sai ka saurara, ai kai ai bin mu kake sauraron mu ko sai ka saurara ka ji me malam zai ce. Shi nake nufi.
to ba da ma ina saurara.
Yawa. Ka saurara. Eh, akramakallah, ai mun gama ɗaga waya kuma. Sai dai a yi haƙuri jama'a. A malam kaji wannan ɗan Gombe ɗin, Malam Muhammad sunan shi. Abin da yake magana a kai, dan yana so da Allah malam a je can waya in suna program su can, a je a kirawo waya a yi wa malam Lawan ɗin gyara a can a ji yadda za ta kaya.
Na'am. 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 Na'am.
To sai na ce dai kada in ci maka baki da albasa, kada in ci maka albasa da baki in baka kai bayani da kanka.
To shine magana. Eh. To zan ba da amsa guda biyu. Na farko ya ce in an kira sai a yi gyaran a can, haka yake. Dan a tabbatar da gyaran gyaran ne.
Haka ya ce.
Akan haka ya ce ai. Shi ne ko?
Haka ya ce.
To ai ba amfanin kiran ki.
Haka ya ce.
To ai ba amfanin kiran ai, tunda ai an shi kansa ya tabbatar gyaran da ake mai gyaran ne. Mai riƙe shi Malam Muhammad kamar yadda yake kiransa.
Na'am.
Ya gaya masa cewa gyaran wasali bisa da wasali ƙasa, Lawan ɗin yana zaune. Shi Muhammad ya yadda muna gyaran wasali ƙasa, kuma Lawan yana zaune, da ya tashi yin magana bai ce ba ma yi ba, bai ce bai yadda muna gyara ba. To kuma me wa muke so mu gamsar? Shi Lawan ya yadda muna masa gyara, kuma ya yadda gyaran da muke masa gyara ne.
Eh, haka ne.
Mai host ɗin ma ya yadda gyara ne, bai Musa ba.
Gaskiya ne tunda ya yi magana ya ce ya
Da haka abin da Turahim ya ce, sai a zo a tabbatar masa da hadisin talqini cewar Allah ne ya laƙana wa Jibrilu ɗariƙa, ya laƙana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta aka zo wannan silsilar da aka kawo. Sai ce a zo a tabbatar da wannan abin da ya faɗa kenan.
Gaskiya ne.
Kaga batun gyararraki, ya yadda gyararraki haka ne. To me amfanin kuma in kira shi kuma nuna masa me? Na ɗaya kenan. Na biyu sai ya ce mu tabbatar da wannan, mu kuma sai muka ce a'a ya fito. Mu kuma sai muka ce ya fito a yi muƙabala. Muƙabalan nan kuma ba mu tsoranta, ba wai
Kiran lamba ba ne.
a irin yadda kake riƙe da ni haka ba. Sa muka yi a Kano yake, a Kano muke. Ya faɗi venue, ya tabbatar mana da aminci da tsaro, ya saka topic, mu je mu tattauna.
Waɗannan abubuwa da ya dinga challenges duk suna nan, muna da su a audio. Ya ba da challenges, ina 'yan ɗariƙa su zo su kaza.
Yanzu ai ya daina ba da ma challenging ɗin.
Ina 'yan ɗariƙa su zo su yi kaza. Ya dinga ba da challenges. To muka ce a zo a yi muƙabala, mu muƙabala muka nema, ba ƙarewa ƙarya ba kenan. Ga ni ga ka ga kyamarori a sa duniya a sa, ka buɗe littafin in buɗe, ga ni ga ka in ce ƙarya kake yi ba haka ba ne, nan da ka biya ba haka ba ne, in biya in faɗi ƙa'idar duniya tana ji, shi kuma ya musa ga ni ga shi. Gyara kam ko malam Bayaki ya je masa gyara akan fassarar saka sati 2 da suka wuce. Muna da bidiyon, ya je ya kira shi a waya ya masa gyara, ya ƙi karɓa, kuma ya ɗauko gurin da ya fassara ɗin ya ce ga gyaran, ya ce ba zai karɓi gyaran ba.
Gaskiya ne.
Mutum mutakabbiri na jikinsa ma sun yadda mutakabbiri.
Ya yi mukabara. Na ni ma malam Bayaƙin ya turo min bidiyon.
Ya turo ba ko?
Wallahi malam Bayaƙin ma da kansa ya turo min bidiyon, na ji wallahi kawai na ce da Allah ya kyauta.
To za mu sa wa mutane bidiyon a zama na gaba insha Allah.
A to ai insha Allah zan ƙoƙari zan lodo shi.
Za mu sa gyaran da Bayaki ya tsiye shi yayi. To wannan dalilin kenan. Sannan abu na biyu, ta yaya mu da muka tara mas'ala daga fara karatun zuwa yau, mun tara mas'ala ta kusa 200.
Kai.
A karatu 37 ɗin nan mun tara masail kusan guda 200, kuma za mu je a waya. A wayar kuma sai ana tsari, ana wayar wani lokacin masu zuwa mutanenmu sun gaya mana wani zuwan ma da mutum uku ake yi da shi Muhammad ɗin. Ana kirawo wani shi ma wani haka wani abu shi ma mai ɗan tittirnan murya haka, ana kirawo shi shi ma ya zo ya hawo kan layi. Sannan kuma shi ma ga Triumph ɗin, wancan yana faɗa, wannan yana faɗa, wannan yana faɗa. Haka suke riƙa masu wayar mu na ɗariƙa in sun zo a hana ka kai abin da za ka yi. So ni Triumph wato ya fito mu yi gaba da gaba da shi, shine abin da muke nema. Sannan kuma gyaran da Allah, Alai Umar ya taɓa kai masa gayyatar muƙabala da na yi masa gayyatar muƙabala.
Eh ƙwarai.
An taɓa kaiwa aka kunna mai ya ji. Mene ya ce? Me ya ce?
Cewa ya kai ma ka sa naka karatu.
Ya karɓi muƙabala. So ka gani, a bar shi ya huta, a daina masa gyara raki. Ya yadda da gyaran da ake masa, ai shi shiru yadda ne. Kuma bidiyoyin da muke yi ku ciccire ku kai masa, ku ce nan malam ga na hau ka bata nan gashi kaza kaza kaza, muna so ka fito ka ba da amsa, ka ce nan na hau ƙarya ne, ba a yi mun gyaran nahu ba, ka sa bidiyon da muka sa in ya isa haka za ku ce masa.
Gaskiya.
Bidiyoyinsa muke sa, ba faɗa muke mu ce kawai ya gyara ba, sai mun saka sannan mu faɗi ka'idar. So ku ɗauko, ya ɗauko bidiyoyin da muke gyaran ya saka, ya ce nan Abbas Sadauki ya mun gyara, ya ce na ɓata kaza, ƙarya ne ban ɓata ba, ga ƙa'ida a littafi kaza da kaza da kaza ta ce. Kamar yau ya ce fa inna adawa'u, kamar yau ya ce man da ufa tasdiquhu, ya zo ya gaya muku cewar fa'ili man da ufa tasdiquhu kai, ya gaya muku cewa fa'ili nasaba ake masa, nan nasaba za a yi masa, ya karanta ya tabbatar ya gaya duniya. Haka za ku ce masa. Shine abin da zan ba da amsa.
Gaskiya ne.
Ya fito muƙabala, ni ba dama mun fara muna da iltizam, abin da muka lazumta wa kanmu to a kansa muke tunda muka faro karatun nan galibi, tunda muka faro muka ce mu muƙabala muke nema, tunda muka fara ko ba ku sauka ba, ko ba za mu daina neman muƙabala ba har sai an zauna an yi.
Malam.
Ku je kawai ku sa shi ya fito muƙabala, shine aikin da za ku mana.
To Allah ya nuna mana ranar da za a yi muƙabalan nan. Allah ya nuna mana ranar da za a yi muƙabalan nan gabaki ɗaya a yi ta ta ƙare.
Amin sai amin sai Allahumma amin.
Malam ai sai a yi mana addu'a.
Amin. To Fatiha da salatul Fati.
Saura minti da 40.
Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sabaqana sirrul haqqi wal haqqi wal hadi ila subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Wa salam sayyidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.